Shin jama'a, in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa, kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi. Daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Mata da miji ashe zaman su ya fi kyau ga su. Kar ka yi azarbaɓi ka bar su maji magani. Mata da miji, aye mata da miji ne. Mata da miji, aye mata da miji ne. Iye mata da mijinta, mata da mijinta tsakani sai rabbana. Dai aka yi haɗin kabar su za su ɗanɗana. Aye. Mata da miji, mata da miji, mata da miji, mata da miji. Allah ya haɗa ku, Allah shi ya haɗa ku. Ban ce kana a yi ɓari, ban ce kana a yi fushi ba, amma ko an yi fushin haƙuri ne magani, haƙuri zai magani shine ake yi tuntuni. Kar a yi ba'a, na ce kar a yi ba'a, kar a yi zagi gori ko babu kyau. Ashe mata da miji, ayye mata da miji ne. Iye mata da mijinta, Mata da mijinta tsakani sai rabbana.
Bismillah.
Dai aka yi haɗin kabar su za su ɗanɗana. Ayye.
Mada, har yanzu ina mamakin yadda ka shiru lokaci ɗaya. Duk da ba abin mamaki ba ne, kullum ina addu'a dama ina gaya wa Allah, kuma ina sa ran zan riski wannan lokacin. Amma ina tunanin kamar akwai wani abu da kake ɓoye min wanda ya jawo maka sanadiyar wannan shiryuwar naka.
Gaskiya ne Farhan. Akwai abin da na aikata bayan na sha giya. Kuma bayan na aikata ya sa na tsani duk wani mutumin da yake shan giya. Ya sa na tsani giya kuma na tsani kaina.
Me ya faru?
Farhan, ba abu ba ne mai daɗin faɗa, amma ya zama dole in gaya miki. Mummunan abu ne a cikin abubuwan da mutane suke aikatawa. Ba na so in gaya miki domin na san ranki zai ɓaci, amma ya zama dole in gaya miki. Idan na gaya miki abin da na aikata bayan na sha giya, tabbas na san za ki tsani ni. Na san za ki yi da na sanin zama da ni da ke a cikin gidan nan.
Ka faɗa min abin da ka aikata mana.
Bayan kin fita unguwa, ƙawarki ta zo Hanan.
Alaikum. Farhan, dan Allah ki haƙuri. Ban aikata wannan aika-aikan a cikin hankalina ba. Kuma na tabbatar Annabi ya yi gaskiya wallahi. Kin gaya min a baya, wata rana giya za ta jefa ni halin da na sani. Na tabbata yanzu duk duniyar nan babu wanda ya kai ni da na sani.
Yanzu da wani ido zan kalli aminiyata? Yaya za ta je idan ta tuna cewar mijina ya mata fyaɗe? Ya makoman mu'amalar mu da ita za ta zama? Ka tafka babban kuskure.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na yi nadama, Farhan. A yanzu a yadda nake haka, duk hukuncin da ya hau kaina, duk hukuncin da shari'a ta yanke a kaina, ni mai karɓar sani. Don Allah ki haƙuri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mata da miji ashe zaman su ya fi kyau ga su. Kar ka yi azarbaɓi ka bar su maji magani. Mata da miji, aye mata da miji ne. Mata da miji, aye mata da miji ne. Iye mata da mijinta, mata da mijinta tsakani sai rabbana. Dai aka yi haɗin kabar su za su ɗanɗana. Aye. Mata da miji, mata da miji, mata da miji, mata da miji. Allah ya haɗa ku, Allah shi ya haɗa ku. Ban ce kana a yi ɓari, ban ce kana a yi fushi ba, amma ko an yi fushin haƙuri ne magani, haƙuri zai magani shi ne ake yi tuntuni. Kar a yi ba'a, na ce kar a yi ba'a, kar a yi zagi gori ko babu kyau. Ashe.
Na'am.
Wai, me yake damun ki? Na ga kin zauna kin yi tagumi. Tun jiya kin ƙi sakin jiki.
Ba komai.
Kin tabbata ba komai?
Ba komai.
To shikenan, zan wuce ofis sai na dawo.
To a da lafiya.
Ya.
Farhan, ba na son haɗa ido da ke saboda abin da ya shiga tsakanina da mijinki. Ki haƙuri.
Ba ke cancanci ki bani haƙuri ba na. Ni ce fi dacewa da in baki haƙuri. Dan da a ce Rabi'u bai sha giya ya bugu ba, da bai aikata wannan barna ta faru ba. Dan Allah ki yi haƙuri, Hanan.
Laifina ne ba laifin shi ba ne. Da na je gidanki na tarar ba nan, na nemi guri na zauna.
Wannan abin da ya faru tsautsayi ne, kuma ba za mu taɓa wucewa ƙaddara ba na. A sanadiyar abin da ya faru, Rabi'u ya shiru ya daina shan giya. Kuma har gobe yana da na sanin abin da ya aikata. Don Allah ki yi haƙuri, Hanan.
Ina jin kunya ki, Farhan, don haka na kasa ɗaga wayanki.
Wai me ke damun ki? Me ke damun ki ne haka?
Kaina ne yake sara min, Kuma idan na ci abinci suna ringa jin tashin amai.
To, za ki zuwa asibiti ko kuma dai in makanike dawo min da mota ta sai kai?
Zan iya zuwa da kaina.
Allah ya baki lafiya. In kin shirya, ki duba nan kan drawer, akwai inda na aje kuɗi a nan, sai ki ɗauka.
Hanan?
Na'am?
Kin kusan halin da kike ciki?
A'a, ban sani ba.
Duba mu.
Doctor, wannan result ɗin yana nuni da matan da take da juna biyu.
Eh, sakamakon abin da wannan result ya nuna min cewa kina da ɗauke da juna biyu.
Ina ɗauke da juna biyu. Wai wani zan iya haihuwa? Zan iya samun ɗa?
Abin da ya bani mamaki kenan. Za ki iya haihuwa kuma za ki samu magaji.
To, amma doctor, ka taɓa faɗa min cewa ba zan iya haihuwa ba. Ina da matsala a mahaifata.
Amma wannan abin shi ne ya ɗaure min kai, domin na san na taɓa faɗa miki a baya cewa ba za ki haihu ba. Wannan shi ke min yawo a ƙwaƙwalwata. Amma komai zai iya canjawa, result za a iya samun matsala a wancan da aka yi a baya.
To, alhamdulillah, yanzu bari na hanzarta in je in samu Khalil na faɗa mishi wannan result ɗin, don na san ya fi kuma muhimmanci a wajen shi, kuma zai yi farin ciki fiye da yadda kake tunani.
Ya za ki mun haka? Ai idan Khalil ya samu wannan labarin, ya san zai iya bada tukuicin mota a kai, kuma sai ki je ki ƙwace mu.
Wannan haka yake. Wannan haka yake. Allah na gode maka. Allah kai ne abun godiya. Allah na gode maka da ka fidda ni wannan gori da ake min, ka fidda ni wannan kunya. Alhamdulillah. Allah na gode maka.
Amarya, ba kya laifi.
Tun yanzu?
To ai gaskiya ne. Mukamin ki ne. Ba na wani ba, balle a ce wani zai ƙwace, ko kuwa?
Haka ne, amma ai a bari yana riƙe mukamin ko?
Ni na riga na baki mukamin. Ai ba sai na jira wani ya abu. Hello? Doctor? Aha. Ina jin ka goro. Me ya faru? Eh? Ah. Shikenan. Ba damuwa eh.
Yayi dai? Khalil lafiya ƙalau kuwa?
Ba komai, bari in je, na sake dawowa wani lokacin.
Mata da miji ashe zaman su ya fi kyau ga su. Kar ka yi azarbaɓi ka bar su maji magani. Mata da miji.
Khalil, ka san kasancewa ta amininka ba wai likitanka ba. Wato abin da ya sa na ce ka shigo kai kaɗai shine game da maganar gwaje-gwajen nan da ka sa ni maka da kai da matarka akan matsalar haihuwa.
Menene farkon gwaje?
Wato na gama duk gwaje-gwajen da zan yi kuma na samu sakamakon. Shi yasa na ce ka shigo kai kaɗai in sanar da kai, domin kai ne kaɗai kamata ka fara sani.
To, gaya mana menene akan sakamakon?
Abin da sakamakon nan ya nuna cewa kai ne kake da matsala, ba za ka haihu ba. Matarka lafiyar ta kalau, za ta iya haihuwa. Ban san abin da zai kasance ba, shi yasa na ce bari in fara sanar da kai tukuna kafin ku zo tare da ita.
Ni nake da matsala. Gaskiya sai ka taimaka min, Dr. Nasir. Saboda ina tabbatar ma da cewa idan har matata ta samu labarin cewa matsalar da gare ni, ina jin zaman ya ƙare. Ba na jin za ta yi da ta zauna da ni. Ka taimaka min duk abin da za ka yi. Idan ma ya kama ko canja result ɗin ne ko dai wani abu ne dai a tunanin abin nan da gare ta ne, da ka taimaka min kai haka. Please.
To, Gaskiya ka zo da wani abu mai dan abu da kamar wahala. Ba don kuma saboda ya saba ka'idar ayyukanmu. Zan yi ƙoƙarin da zan yi, so ba na son ka shiga cikin damuwa. Zan sai da zan yi juya result ɗin ya zama ita take da wannan matsala ba kai ba. Amma ya zama to sirri tsakanina da kai.
Na gode, na gode. Insha Allah zan zo da ita. Na gode, Dr. Mansur, ba zan manta wannan abin alkhairi da kai mun ba.
Zo.
Amma doctor, ka tabbata wannan abin da ya maka iyalina gaskiya ne?
Ƙwarai kuwa, wannan shine abin da yake da bani mamaki. Lokacin da ta zo na duba ta na tabbatar da tana da juna biyu. Na san kuma ba naka ba ne.
Hakikanin gaskiya, in dai har tana da juna biyu, to ba nawa ba ne. Wannan ya nuna cewa lallai lallai tana cin amana ta kenan, tana tarayya da wani bayan ni.
Gaskiya ne. To amma ni abin da nake gani ya kamata mu yi shine bai kamata ba mu ci gaba da ɓoye wannan sirrin da muka rufe ba. Bari mu fito mu faɗi abin da muka sani na gaskiya. Ba don kuma ba zai yiwu ba ka riƙe ɗan da ba naka ba ka rene shi ya taso. Kuma yanzu nan abin da nake so ka yi shine ka je ka tuhumi Hanan ta gaya maka ɗan da take ɗauke da shi a cikinta na waye.
Mu bar wannan maganar. Ka gane? A maimakon wannan sirrin mu tona shi, wanda riƙe yaran nan a matsayin ɗana. Hakan shi ne kawai hanyar da zan bi rufa kaina asiri. Ka gane?
Eh?
To, Sultan kuma?
Kana nufin dokta bai kira ka ya maka albishir ba?
Ya gaya min, amma kawai sai nake ganin abin kamar almara.
Ni ma da farko haka na ji. Amma kuma babu yadda Allah bai ikonsa. Kai ka faɗa min cewa dokta ba shi ke ba da haihuwa ba, Allah shi ne ke bayarwa. Ko ka manta ne?
Haka ne. Kawai sai dai mai addu'a Allah ya nuna mana abin da muka samu ko?
Amin.
Ni na magaji, ya kamata a ce na shiga na kwanta.
To, kana nufin wannan babban albishir ɗin zai iya saka bacci?
Wani lokaci idan farin ciki ga ƙwaloluwa, ba mamaki baccin da mutum zai samu ya shine babban farin cikinsa. Gane ko? Farin ciki daga ciki.
Assalamu alaikum Hanan. Ko da baki faɗa ba na ji hakan daga muryarki. To, menene wannan? Ki faɗa min mana. Kina nufin kina da ciki? Hanan, kina ina yanzu?
Zan zo gidanki yanzu. Ki bari magana nan ba a waya za mu yi ta ba. Zan zo gidanki yanzu insha Allah. Akwai abin da nake tunani, Hanan, akan wannan cikin da kika ce min kin samu.
Kamar yaya?
Ni dai ina zargin wannan cikin ba namijinki ba ne.
To idan ba namijina ba ne, na waye? Ha, Farhan?
A lissafin da ne, abin da ya shiga tsakaninku da Rabiu yau wata kimanin wata 3 kenan. Kuma kin ga idan kika yi lissafi akan yadda kika ce min cikin ki yanzu wurin wata 3, lissafin ya zo ɗaya. Abin da kika ce min likita ya gaya miki wata 3 kenan, kin ga ko akwai alamar tambaya.
Tabbas wata 3 kenan, amma ba na so ki sa wannan zargin a cikin zuciyarki tsakanina da mijinki. Don wannan abin da ya faru bai isa a ce na samu ciki ba.
Haka ne Farhan, bai kamata a ce kin samu ciki ba. Amma kuma ba mu isa mu tsallake wa kaddara ba.
Idan har abin da kike zato kenan, haka ya nuna cewa Khalil bayan haihuwa kenan?
Ke da kanki kin san cewa yau kimanin shekara 13 kenan ko watan wata baki taɓa yi ba. Kin ga alamu sun nuna kenan cewar shine baya haihuwa.
Ni abin da likita ya gaya min cewa ni ce bana haihuwa, amma shi na haihuwa.
To amma ba kin ce min likitan abokin mijinki ba ne? Kina tsammanin ba za su haɗa baki ba komai ma zai iya faruwa? Yanzu ina zan saka kaina? Yanzu ya zan yi? Ina zan sa kaina? Na tabbata ina da yaƙinin wannan cikin naka.
Ƙwarai kuwa.
Umma, ya na gaba ɗayanku kun zo?
To banda abin Khalil, ba dole ka gan mu gaba ɗaya ba. Biki ya rage saura kwana 2. Gaba ɗaya ba mu ji ɗuriyar ka ba. Ka kuma san akwai tsare-tsaren da ya kamata a tsatsara da kuma shagulgulan da za mu yi na bikin nan ko?
Kuma duk 'yan makarantar mu za su zo fa yayi, dan Allah ya kamata ka ba mu komai da komai wadatacce saboda kar mu ji kunya ko?
Ƙwarai da gaske.
Ni kaina tun yau ya kamata mu gama shirye-shirye da ƙawayena. Amma ka ƙanƙame hannu kamar ba a san ranka za a yi bikin ba. Khalil, ya kamata zuwa yanzu mun gama duk shirye-shiryen da za mu yi.
Wato, Umma, labarin ne dai ya ɗau wani salo kuma daban.
Kamar yaya?
Hanan ta je asibiti. Likita kuma ya tabbatar mana da cewa tana juna biyu har na wata 3.
Juna biyu fa ka ce, Khalil?
Ƙwarai.
Tsakaninka da Allah kana nufin abin da ka faɗa gaskiya ne?
Haka ne.
Haba yaya. Ya za ka ce mana Hanan tana ɗauke da ciki? Bayan kuma likita ya tabbatar da har abada ba za ta taɓa haihuwa ba. Gaskiya dai yaya, ya kamata ka mai da ita a sake bincike a tabbatar maka da gaskiya saboda kar ta je ta haɗa baki da likita su cuce ka.
Gaskiya ne Samira. Saboda yarinyar nan makira ce, za ta iya haɗa makirci ta je ta kawo maka wata fitina a cikin gidanka. A dai sake bincike a cikin wannan al'amarin, kwata-kwata ni ban ji wannan abin a cikin jikina ba. Haba. Kawai ta ji za ka yi aure ne ta shirya wannan shirye-shiryen makircin nata.
Ni ba makira ba ce, kuma ban iya makirci ba. Idan kina so ki san waye makiri, gashi na a zaune. Shi ne yake haɗa baki da likita don a cuce ni saboda ya san bayan haihuwa, amma ni ina haihuwa.
Wata irin magana ce wannan? Me kike nufi da haka?
Ka san abin da nake faɗi sarai, idan kuma kana so na bayyana musu ne sai na faɗa musu. Kowa ya ji, a yanzu haka ina da ciki, kuma cikin ba na shi ba ne.
Wa iyasu billahi.
Wace irin magana ce wannan? To idan ba cikina ba ne, cikin waye? Rabiu, dama kai ka aikata min haka?
Khalil, ka yi haƙuri, an samu akasi ne.
Na so in zo a baya in baka haƙuri, amma ban samu dama ba sai yanzu. Wata 3 da suka wuce, Hanan ta zo gida gurin matata. Matata ba ta nan. Lokacin ina cikin maye, bana cikin hayyacina. Na afka mata a rashin sani, na ɗauka matata Farhanci. Don Allah ka yi haƙuri.
Wannan shi ne abin. Kaga, ni koma menene abin da na sani shine ɗan da yake cikin ta cikin ɗana ne.
A'a Ahmad, Khalil. Ka faɗa masa gaskiya. Da mu ji kunya a lahira, gwara mu ji a duniya. Cikin da yake cikin matarka ba naka ba ne. Saboda kai baka haihuwa. Ka san wannan. Ni da kai muka kitsa wannan makircin. Ba dan komai ba saboda kada Hanan ta guje ka. Hanan ba juya ba ce, tana haihuwa. Kamar yadda sauran mata kowa take haihuwa. Hanan, da Allah ki gafarce ni. Na zalunce ki. Na ci amanar aikina. Na biye wa mijinki, muka yi miki ƙarya. Muka jawo miki gori da zagi a cikin dangi. Da Allah ki gafarce ni, ki yafe ni. Ba ki da wata matsala da take damunki. Ki yi haƙuri.
Na yafe maku duk abin da ya faru. Amma ina so ka sani Khalil, ba zan ci gaba da zama a gidanka ba. Saboda ko shari'a musulunci ba ta da haka ba, dole ne ka saki ni ka bani takardata. Idan ba haka ba, zan kai ka ƙarar kotu.
Kun gani? Abin da ya sa kenan ba na so in gaya miki. Ina son ki. Na san na gaya miki Hanan rabuwa zaki ne. Dan Allah ki haƙuri Hanan, kai ki min haka.
Inda a ce kana so na da baka bar ƴan uwanka sun wulaƙanta ni ba. Don haka ba ka so na. Kuma zan tafi gidan ka aiko min da takardata.
Hanan.
Kaga, ƙyale ta je. Me ya zafi? Ba ga Aliya ta za ta aure ka ba? Za ta ci gaba da faranta maka kuma ta share maka hawaye.
Wa, Allah ya sauwaƙe. Cewa nake a gaban ki aka ce baya aihuwa. Ni ma ina son ganin zuri'a na, na fasa auren, ba zan aure shi ba. Ya je can ya nemi juya ya uwarsa ya aura.
Umma, kin gani? Kin gani ko?
Ke?
Gaba ɗaya sun ƙi ni.
Haba Aliya, wace irin rashin kunya ce wannan? A gabana ki dinga buɗe baki kina ce ɗana juya.
To akan ƙarya na masa, cewa nake a gaban ki aka faɗa kuma shi ma a gaban sa aka faɗa, ai bai musanta ba.
Ta ga wancan ƙarya sai.
Kaga Khalil, ka je gidanmu duk abin da ka aika ka je ka karɓa, na fasa auren, ba zan aure ka ba.
Umma, kin gani ko? Duk sun guje ni. Yanzu da ban mata wannan horon ba. Ƙarshen da asirin mu bai tono ba, asirin mai na nan a rufe. Yanzu na rasa matar da za ta zauna da ni kenan, ko ce guduna take?
Haƙiƙa, na kasance cikin nadama. Tabbas, an zalunci Hanan, kuma Allah baya barin zalunci. ‘Yan uwana da duk masu ra'ayi irin wannan na gorantawa wani.
Hello, assalamu alaikum. Hanan, ya gida, ya ƙoƙari? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yaushe? Kuna wani asibiti yanzu haka? To ki tura min address ɗin gurin, ban dai gane gurin ba. Allah isa waƙi, ga muna za mu zo yanzu insha Allah.
La ilaha illallah wallahu akbar.
Yanzu aka kira na a waya aka ce wai Hanan ta haihu amma ɗin bai zo da rai ba. Suna asibiti ma yanzu haka.
Bai zo da rai ba? Wani asibiti ne?
Wani asibiti ne, ni ban ma riƙe sunan gurin ba, amma na ce dai su tura min da address ɗin wurin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba komai, shirya mu je asibitin mu duba ta ko?
Amma yafi ma kawai zan ɗauka da
Allah ya ba ta lafiya.
Wani ina son mu yi wata magana da kai don Allah idan ba za ka damu ba.
Babu komai, ina saurara ki.
Akan maganar Hanan ne da muka je muka duba ta ɗazu. Wallahi ta bani tausayi yadda baka tunani.
Gaskiya ne. Don wallahi ni ma da na ga irin halin da Hanan take ciki, gaskiya hankali na ya tashi. Amma dama ina so in shawarci ki, ina so in ɗibi wasu 'yan kuɗaɗe haka masu yawa, masu kauri in bata don ta ci gaba da gudanar da rayuwarta. Ko ya kika gani?
Hanan ba kuɗi take da buƙata ba. Saboda matsalarta da damuwar da take ciki, kuɗi ba zai iya mata maganin shi ba. Tana da buƙatar a ci tana da mijin aure yanzu a tare da yadda take.
To amma yanzu Farhan, a ina kike tunanin zan je in nemo ma Hanan mijin aure yanzu?
Ba kowa ne ya kamata ya ɗauke mata damuwar da yake tare da ita ba face kai. Domin kai ne silar duk wani tashin hankali da take ciki yanzu. Ka kai ka fi cancanta da ka zamto mijin da za ta aura.
Ki dan Allah, da kin san ba ma irin wannan wasan da ki. Ma wasa kike, dan Allah ki daina. Haba, ta yaya za ki ce wai ni ne na dace in aure Hanan? Ai wannan wata karkatacciyar magana ce ma wanda ba za ta yiwu ba.
Ba da wasa nake maganan nan ba. Wallahi har cikin zuciya na nake faɗi.
To wai ya kike tunanin za a ɗauko auduga da wuta a haɗa su guri ɗaya su zauna? Kin san ba zai yiwu ba? Kar ki manta fa Hanan ƙawarki ce. Ta yaya kike tunanin kuma in ɗauko Hanan in kawo ta gidan nan ku zauna zaman kishi? Ba zai yiwu ba. Farhan, dan Allah mu bar wannan magana.
Wannan ba abin damuwa ba ne. Hanan aminiya ta ce. Kuma duk abin da za ta yi wanda zai kawo mana tashin hankali a cikin gidan nan, na san ba za ta yi ba.
Kin ga, dan tana aminiyanki kuna ganin mutuncin juna da ke da ita a waje ne, zaman kishi fa daban ne. Ni abin da nake gudu, kar garin gyara wata matsala mu ɗauko wata matsalar da ba za mu iya gyara ta ba. Dan Allah ma ki bar wannan maganar mu koma wata maganar daban. Haba.
Honi, kar ka damu. Tun muna yara ƙanana muka tashi tare da Hanan. Na gama sanin halinta, na san wace ce ita, kuma na san inda ta fuskanta. Don haka in Allah ya ba za ta kawo mana wata matsala ba.
Wai ke da gaske kike ne?
Kar ka damu, zan taya ka shawo kanta, insha Allahu.
Ke fa kin sani Farhan, duk duniyan nan babu wanda Hanan ta fi tsana fiye da ni. Ta ina ke tunanin zan je in same ta in gaya mata maganar wai ta zama matata in zama mijinta? Wannan ma ba abin da zai yiwu ba ne.
In dai dan ta ita ce, kar ka damu, amincewa ka kawai nake nema. Ina so ka yi min izini domin in samu lokaci in je in same ta.
To, na baki izini.
Na gode.
Abu ɗinɗimi kishiya da kamaka.
Mata da miji, mata da miji, mata da miji.
Farhan, ki kula da kanki. Ki dinga cin abinci, kin ji ko? Abincin nan ka inda an tarar baki ci ba, kin ji ko? Zan je gidan gaisuwan nan yanzu, zan dawo insha Allah. Kula da kanki, kin ji ko mama na?
Salamu alaikum. Umma.
Na'am.
Ina wuni?
Lafiya.
Ina gajiya?
Kuna nan?
Lafiya kalau, mai jiki?
Alhamdulillah.
Allah ya ƙara sauƙi. Fita zaki?
Eh, zan je gaisuwa.
To Allah ya kiyaye mu. Anan. Yauwa, ya jikin naki?
Jiki da sauƙi.
Allah ya ƙara sauƙi.
Zo mu shiga ciki.
A'a, ni zama mu a nan man gashin faɗa. Na taya ki jimamin ɗanki da bai zo a raye ba. Ashe namiji ne.
Eh wallahi namiji ne.
Abin da muka daɗe muna nema, Allah ya kawo na rayayye.
Amma ba irin wannan ba.
Saboda me zaki ce haka?
Saboda na gode wa Allah da ɗan nan bai zo a raye ba. Kin san ta hanyar da aka sami yaron nan. Idan ɗan nan ya girma ya tambaye ni mahaifinsa, me zan ce masa?
Ke kuke da abin da zaki ce mishi. Domin kin san ko waye mahaifinsa, kuma kin san inda yake. Kuma hanyar da aka ba aka same shi, kowa ya riga ya san ba laifinki ba ne.
Ba zan dogara da wannan shaida ba, saboda ba zan so rayuwar ɗan da na samu ba ta suma a haka. Matuƙa ina son haihuwa, amma ba ta kowace hanya ba. Ina so in sami ta ne ta hanya mai kyau.
Haka ne Hanan.
Duk wanda ya samu labarin abin da ya faru ba zai zarge ki akai ba, domin abin da ya faru da ke bai wuce ya faɗa akan kowace irin mace ba.
Haka ne Farhan. Na san cewa ba laifina ba ne, amma kuma ba zan dogara da wannan shaida ba. Gwara da Allah Ubangiji ya sa wannan al'amarin ya tsaya a haka. Da a ce ɗan nan ya zo da rai, da wannan taban ba zai taɓa gogewa ba har abada.
Haka ne, Allah isa haka shine mafi alkhairi.
Amin.
Dama na zo ne da wata buƙata a gare ki Hanan. Ina fatan Allah isa ba za ki watsa min ƙasa a ida ba.
To, wace irin buƙata ce? Ki faɗe ta, inda ina da ƙarfin yi miki kuma bata saba shari'a ba, zan yi miki.
Hanan, ina so ki amince ki auri mijina. Domin mu haɗa kai ni da ke mu ɗinke wannan barakar da ta ɓulla a tsakaninmu.
Farhan, kin ko san me ke fitowa daga cikin bakinki? A'a, biki san abin da ke fitowa daga cikin bakinki ba. Ina ga mafarki kika yi. Biki watsa ki ba kika zo gidanmu.
Hanan, ba mafarki nake yi ba, ido na biyu. Kuma a cikin hankalina nake, na san me nake yi.
Farhan, ke kanki kin san cewa ba zan iya tarayya da ke wajen zaman aure ba. Ke aminiya ta ce, ba zan iya kishi da ke ba. Ƙaunar ma da kin nuna min ita kaɗai ta isa, ba zan iya auren mijinki ba. Ki haƙuri.
Hanan, abin da na shaida miki a yanzu shi nake nufi. Kuma wannan maganar ita ce ta kawo ni gurinki.
Farhan, ban riƙe mijinki a rai ba. Kuma na san cewa abin da ya aikata kuskure ne, kuma ya yi nadama. Don haka ba zan iya zaman kishi da ke ba.
Hanan, kar ki watsa min ƙasa a ido, domin na ciwo mijina alwashin. Me zan zo in same ki, in shawo kanki ki mance da duk abin da ya faru. Idan baki amince da wannan maganar ba, Rabi'u zai ɗauka cewar har yanzu kin riƙe shi a cikin ranki kuma baki yafe mishi ba. Hanan, dangantakar da take tsakanina da ke ba za ta taɓa samun tangarɗa ba. Don Allah ki daure ki amince ki karɓi batun da na zo da shi. Ba zan taɓa kallon ki a matsayin kishiyata ba, sai dai a matsayin 'yar uwata.
Mata da miji ashe zaman su ya fi kyau ga su.
Hanan.
Kar ka yi azarbaɓi ka bar su maji magani.
Hanan.
Mata da miji, aye mata da miji ne. Mata da miji.
Na san wannan maganar za ta yi miki nauyi. Amma ina so ki sani idan baki auri Rabi'u ba, guguwar kaddara za ta ɗauke ki ta kai ki can wani garin inda ba zan dinga ganin ki ba. Don Allah ki amince ki auri mijina Aminiyata.
Farhan, kada ki ɗauki wannan kasarin. Ba na so na shiga tsakaninki da mijinki. Idan na ga mai cutar da ke, sai inda ƙarfina ya tsaya. Don haka ki janye wannan magana. Kada ki sake yin ta.
Idan kin auri mijina, babu wata baraka da za ta bulle a tsakaninmu. Hasali ma sai dai in samu farin ciki domin ina ganin ki a tare da ni. Kuma wannan dama ce da ta samu wadda za mu gyara barakar da ta fara a baya.
Farhan, ki je ki zauna, ki yi tunani. Kada ki yi saurin yanke hukunci a gaggawa. Ki je ki zauna ki yi tunani da zuciyarki. Maganganunki ga baki ɗaya ba wanda na nutsu da shi. Ki janye wannan maganar. Ki janye ta.
Ba zan janye wannan maganar da ra'ayin kaina ba. Sai dan ban sani ba ko kina hango farin ciki a wani gurin. Kuma ina so ki sani daga yau, amintakar mu ni da ke ta riga ta sauya, domin yadda na ɗauke ki ba a haka kika ɗauke ni ba. Sai an jima.
Farhan. Farhan. Na amince.
Mata da mijinta tsakani sai rabbana.
Ina so ka yi adalci a tsakaninmu. Ba na so ka musguna wa Farhan. Saboda idan ka musguna mata, ba zan taɓa yafe maka ba, kuma ni ma ba zan yafe wa kaina ba.
In Allah yadda zan yi adalci tsakaninki da Farhan.
Ai tun da kika shaida min cewa kin roƙi mijinki ya auri ƙawarki, na tabbatar da cewa kin ɗauki wuƙa kin daba ma cikinki. Baki san halin kishiya ba ne? To yanzu gashi ta zo ta amshe gidan, ke kuma kin zama bola.
Ban taɓa tunanin Hanan za ta tsaya ta zuba ido akan irin abubuwan da Rabi'u yake yi mun ba. Yanzu Hajara ya zan yi kenan?
Yanzu sai ki shirya zama 'yan reno, tunda ya auro wacce ke haihuwa. Ya samu abin da yake so, ke kuma baki da wani mahimmanci a gare shi.
Tun farko abin da na guda kenan. Na ƙi yadda na amince da abin da ke faɗa min saboda na san cewa kishi babu abin da bai haifarwa.
Daman kin riga kin shirya wa hakan. Shi yasa kika shigo cikin gidan nan.
Haƙiƙa na yi kuskure da na bari hawayen da ke cikin idanuwanki suka ribace ni na amince da abin da kika faɗa min. Yanzu ga abubuwan da suke faruwa. Ban san haka zaki ba, ban san haka zai kasance ba tsakanina da ke.
Eh, ke ce ni a soyayya yadda kike yi na nan, alkawarin ki shi na riƙe, zaki riƙe a soyayya.
Kai ne ni a soyayya yadda kake ina nan, alkawarin ka shi na riƙe soyayya. Eh, ah, ah, ah.
Amma in dai haka ne, ya kalli bai min adalci ba. In dai abin da ke gaya min shine abin da ya fara tsakanin ku, wallahi ba min adalci ba. Saboda me? Saboda wani baya aurar matar wani kamar yadda wani baya haifan dan wani. Addinin Musulunci